Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan uwana Alhaji, yar ta Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka ta'ala nake roƙo ya karɓi aikin hajjin ku. Akwai wani kuskure da alhaji suke faɗawa, tunanin cewa wannan sassarfa da ake yi a ɗawafi ya shafi maza da mata, maza ne kawai suke yi, mace ba za ta yi sassarfa ba. Abu na gaba, idan an samu fili ne za ka yi, idan babu fili za ka yi tafiya kamar yadda kowa ke tafiya. Wasu a cikin cunkoso sai ka ga su sun ce sai sun yi ramal, sai sun yi wannan sassarfan, ko a ce wai sai su yi kaman suna kwaɓa ƙasa. Wannan kuskure ne, shari'a bata zo da shi ba. Idan an yi cunkoso, ka tafi yadda ka saba tafiya, ka yi ɗawafi ba tare da sassarfa ba. Hakanan cunkoso da ture-ture wurin sumbatan Alhajjul Aswad, wannan kuskure ne. Sumbatan Alhajjul Aswad ba rukuni ne cikin rukunin aikin hajji da umra ba, saboda haka abu ne sunna mustahabbi, in ka samu ka yi, in baka samu ba ka bari. Kuma duk mustahabbin da zai kai zuwa ga barna, ai kaga dole ka bari. Za ka ga mace tana dambe da maza, ita sai ta sumbaci Hajjul Aswad, wannan kuskure ne. Za ka ga mace tana shiga cikin maza, ana tattaɓa jikinta, bayanta da gabanta duk sun zama arha a wurin maza, wannan kuskure ne. A maimakon ka samu lada, ko maimakon ki samu lada, ki samu daraja wurin Allah, sai ki samu zunubi. In kin samu dama ki sumbaci Alhajjul Aswad, idan baki samu dama ba ki tafi. Kuma duk lokacin da kika ga cunkoson mutane, ki kauce wa cunkoso, saboda jikinki bai halatta wani ya taɓa jikinki ba idan ba mijinki ba ko kuma muharraminki, taɓa taɓa ba ta sha'awa ba. Amma yadda ake yi ana cunkoso, ana taɓa wani sasin, wato sasanni na jikin juna, wannan kuskure ne. A maimakon a samu lada sai a samu zunubi. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.